Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 53, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tafiya yake a nitse, tafiya irin ta zaratan maza, sanye yake da wata rigar workout mai kama da shimi da ta kama shi, navy blue da black na kamfanin Adidas. Hannun shi masu uban ƙasusuwa wanda suke a murɗe, babu abin da ke tsatsafowa sai gumi, sai dogon wando black na kamfani ɗaya da rigar. Sai kuma ƙaramin towel ya nufa cikin falon Innani wanda yake riƙe a hannun shi. Haka kawai ba dan yana buƙatar wani abun ba, ya ji kamar ana jan shi zuwa ɓangaren. Falon shiru ba kowa, alamu ba su tashi daga bacci ba. Daga kicin ya ji kamshin abinci na tashi, limshe idon shi ya buɗe tare da shafa cikin shi. Sai yanzu yake tuna jiya bai ci abinci ba. Kicin din ya nufa tare da shiga ya tozali da ita. Yanka carrot take yi akan chopping board da za ta zuba cikin miyar da take yi, wanda sai kamshi ne yake tashi. Yanda take yankan kwata-kwata ba za ka zata ita take ba, hankalinta kwance. Tunanin abin da ita karan kanta bata san mene ba. Jiya da dare ta gama faɗa wa Dr. Bashir aurenta da Adil, ya nuna rashin jin daɗin shi ba kaɗan ba. Har ce mata idan yan tatan da suka yi zuwa yar gida ne ta zo gidansu za a yi mata abin da ya fi haka. Sosai ya nuna ba zai taɓa barin ma Adil ita ba. Bata san ta zo ƙarshen karas ɗin ba, sai ji ta yanka hannuwanta, yatsanta yar manuniya, kuma yankan ya shiga sosai. Ƙara ta saki tare da cije bakinta, ta datse haƙoranta, alamun ta ji zafi har cikin ranta. Jingine yake da ƙofa, ya zuba hannuwan shi cikin aljihun wandon jikin shi, ya harɗe kafafuwan shi tare da zuba mata ido cikin ɗaukewar tunani. Ƙarata ne ya dawo da shi duniyar da ya tafi, tamkar ƙiftawa ido ya isa gabanta tare da riƙe hannun nata ya ja ta zuwa gaban sink ɗin. Ya buɗe ruwa ya fara zuba a kai yana wanke jinin. Hawaye har ya wanke mata fuska, sai washi take yi. Dariya ta so da bashi a lokacin da ya ɗora idanuwan shi kan fuskarta. Ta nare nare ko sa'ar da ta yi raunin da ya fi haka jiya ba ta yi rakinta ba. Bayan ya gama wankewa jinin ya tsaya, sai ya saka tishu ya naɗe mata, sai lokacin suka da idanuwa kusan sakan 10 kafin ta sauke nata a hankali ta zame hannuwanta. Cikin yin ƙasa da kanta ta ce, "Ina kwana?" Yana mai da idanuwan shi kan tukunyar ta ya ce, "Lafiya." Tunanin mai mutum zai tafi yana girki har ya yanke hannuwan shi ba tare da ya sani ba a ƴar ƙaramin shekarun nan naki. O ni ki zo ki bani abinci, yunwa nake ji. Daga haka ya fita daga falon abin shi. Turo baki ta ce, "Ina ruwan mutum da mutum?" Daga haka ta karasa gaban tukunyar ta zuba sauran abin da za ta zuba. Cikin lokaci kaɗan ta juya a wata madaidaiciyar roba mai kyau tare da zuba miyar ta rufe ta ɗora spoon a kai. Ƙaramin tea flask ta ɗauka ta zuba shayin da ya ji kayan ƙamshi da yake ta tafasa daga gefen inda ta ajiye abincin. Shi ma ta ɗauka ta sa kofi da biredi ta nufi dining. Ta hange shi zaune yana danna waya. A nutse ta ajiye mishi a gaban shi, hannunta ya bi da kallo har ta gama ajiyewa ta fice. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya janyo ya fara haɗa zuciyar shi falo wasi. Anya hukuncin da yanke shine daidai? Yawa kanshi tambaya yana rintsa idanuwan shi da take suka nemi rinewa. Tana shiga kicin din zuzzubawa ta yi a abun kwashe abinci wanda aka saba zubawa. A nan kicin din ta bashi tare da nufar ɗakin su. Bata kalle shi ba kamar yadda shi ma bai dago ba. Tana shiga ban ɗaki ta shiga ta wanka. Fitowar ta ta samu Islam ta tashi, hira suka fara akan sukul. Tana shirya suna labarin sa har suka ta da Nana ba tare da ta musu magana ba ta shige ban ɗaki. Cikin amihiri ɗin riga da ta ɗan wuce mata gwiwa ta shirya da maroon ɗin wando. Bai matse mata ba kamar yadda bai yi faɗi can ba. Maroon ɗin mayafi ta yafa a kanta bayan ta warware hannun rigar da ya zo mata iya gwiwa. Turare ta fesa, bata damu da ta taje kanta ba, ta ɗauki wayarta tana cewa Islam, "Rabi'u zai kai ni makarantar su Sahar. In faɗa musu dalilin rashin zuwan ta yau. Kin ga jiya da ƙyar ta bacci da tunanin in bata je makaranta ba, Aunty Juliet za ta dake ta." Kai Islam ta yi magana tuni ta fice. Na fitowa daga toilet ta ce, "Ina kuma Bili ta yi?" Islam na sauka daga kan gadon ta ce, "Wasu kul ɗin su Sahar, kara da ke ta in ta ji sauƙi idan ta je. Ki je min Bili da ɗaurewa ƙarya gindi. Idan zuwan nema ai shi yaya ya kamata ya je."
Cikin dariya Nana ta ce, "Kin san soyayyar da ke tsakanin su da Sahar akwai ƙauna." Ita ma Islam dariya ta yi. Ita ma Islam dariya ta yi kafin ta shige ban ɗakin. Ai kuwa tana fita ta samu Rabi'u ya kai ta ofishin principal, ta je ta mishi bayani. Sa hannu ta yi a matsayinta na mahaifiyar Sahar kafin ta mai sallama ta koma gida. Fitarta da kama akalla awa guda, shi ma motarsa ta doso bakin gate ɗin makarantar. Sahar tana zaune gefen shi wurin zaman banza, sanye da karamar farar riga da ke kai mata da bata kai mata kasa ba, hula ce kawai a kanta. Daga asibiti suka fito, ya kai ta wajen Mushfik ya sake duba kafar tata wacce ta dan kumbura yau. Ba wanda ya san fita sosai Innani ta ɓangare guda kuwa ba ta san Bilkisu ta je ba, saboda lokacin da ta fita din Innani ma na yi ma Little wanka. Sanye yake da wata shadda mai ɗaukan ido, brown color mai ɗan duhu, an yi mishi ado mai yanayi da zubi da light brown. Takalmin shi da hular shi golden color ne. Agogon shi ma Rolex ne golden. Komai dai ya saka shi kalar kayan yayi kyau sosai. Ya ɗauki Sahar ɗin suka nufi ofis ɗin principal, ita ke nuna mishi hanya tana zuba mishi surutu. Kwankwasawa yi daga ciki aka ba shi izinin shiga kafin ya tura ya shiga. Miƙewa tsaye principal ɗin ya yi tarbe su tare da karɓar Sahar, ya ɗora ta kan desk ɗin shi yana duba kafarta. A lokaci ɗaya yana mata sannu. Zama a yanayi suka gaisa sosai kafin ya ce mishi, "Na zo ne in faɗa muku tsautsayi ya samu Fatima. Hakan ya sa bata zo school ba yau, kuma ba za ta samu zuwa ba har zuwa ta ji sauƙi kamar yadda ka gani." Murmushi principal ɗin yana cewa, "Ai lafiya ita ce komai, Alhaji. Sannan ma already mahaifiyarta ta zo, ai ta kawo complaint ɗin. Har an sanar a ajin su, an faɗa wa class master ɗin su." Dan tsar mamaki yake kallon principal ɗin, a sanin shi Zahira na Yola. Haka nan ko da a ce tana nan ɗin, ya san abu mawuyaci ne ta dawo complaint na makarantar Sahar ɗin. Hakan yasa cikin rashin fahimta ya ce, "Mahaifiyarta kuma?" Principal ɗin ya ce, "I, ta ce sunanta Bilkisu, har ma ta sa hannu a nan." Ya ƙara shi yana miƙa mishi wata takarda mai yanayi da fam wanda a tsarin school ɗin kenan. Idan yaro zai zama absent, dole daga gida a zo a cike wannan fam ɗin. In ba haka ba sai an ci tarar yaron. Idan kuma kwana ɗaya ne kacal, to zana yaron za a yi. Ƙura fam ɗin ido yana jin yadda zuciyar shi ke wani irin bugawa. Sunan da signing ɗin ya ƙurawa ido. Bilkisu Alhassan Yarima. Ya maimaita ya kai sau biyar. Principal ɗin ne ya ce, "Alhaji, lafiya kuwa? Ko dai ba mahaifiyar ta bace? Na ga kamar ka shiga ruɗu." Ajiyar zuciya sauke tare da kallon principal ɗin ya ce, "A'a, mahaifiyarta ce, ba mu san da zuwan nata ba ne, kasancewar daga asibiti muka fito. Bara mu wuce tunda ta riga da ta sani shikenan." Ya karasa yana miƙewa. Sai da suka yi musabaha da principal ɗin kafin ya ɗauke ta suka fita. Tana ce mishi, "Daddy, mommy ce ta zo? Koko an riga an faɗa Aunty Julius ba za ta dake ni ba ko?" Ya ce, "A antinki ce fa ta zo." Turo baki ta ce, "Daddy, me yasa ba ta zo da ni ba kuma ta bar ni a gida?" Yana ƙoƙarin buɗe seat ɗin da zai ajiye ta ce, "To baby, ba asibiti muka je ba? Yanzu za a sayi chocolate ɗin koko an fasa?" Girgiza kai take daidai lokacin da yake ajiye ta cikin mota. Ta ce, "Mu je Daddy, zan saya ma antina. Amma banda Anti Islam da Anti Nana, tunda su suka ki zuwa su faɗa wa Anti Julius ba ni da lafiya." Murmushi ya yi saboda har ya zagayo tana zuba mishi surutu. Sai da suka yi nisa tukunna. Plaza ya tsaya suka shiga, yana cewa ta zauna a nan, ya gaji da ɗaukanta da sauke ta da yake yi. Turo baki gaba ta murmushi ya tafi abin shi. Chocolate da biskit masu yawa ya saya mata, ya fito suka tafi. Har suka isa gida ba abin da yake faɗo mishi sai mahaifiyarta ai ta zo ta kawo complain. Mahaifiyarta ya sake nanatawa yana gyara fakin kafin ya saki ajiyar zuciya. Ya sako ya zo ya ɗauke ta da alawowinta suka nufi cikin gidan. A falo suka sami Innani zaune tana gyaran zogale. "Sannan ku, har kun dawo?" Yana zama ya ce, "Mun dawo granny, ni zan wuce Yola yanzu. Ina da ayyukan da ke jira na." Ta ce, "To gashi ga kanka ya fita, ko kun yi magana?" Ya ce, "I, mun yi magana, ina yaran nan ne?" Ta ce, "Sun tafi gidan gwaggonka. Tana ta mitar sun ki zuwa mata. Gashi za su fara shirye-shiryen tafiya makaranta. Mafida da Asiya ma fa sun samu admission ɗin. Da za ake cewa an liƙe sunansa a makarantar." Haka kawai ji bai ji daɗin fitar tasu ba. Ya dai fusge ne kawai yana cewa, "Na wuce." Ta ce, "Na ce baban gida, kuna lafiya kuwa kai da mai ɗakin naka?" Ya ce, "Lafiya kalau, tare za mu tafi ma." Ya nufi ƙofa, ta saurin cewa, "Za ku tafi ko sallama ba za ta shigo te mini ba?" Dafa goshi ya ce, "Gida ni ki mun mata kawai." Ta ce, "To Allah ya tsare ya kai ka lafiya." Ita kuwa an ta ga dama tafi ruwa gudu.
Murmushi ya kafin ya fice abin shi, ko ɓangaren shi bai koma ba, ya ja mota ya bar garin. Da ƙyar suka samu mama ta dawo hayyacinta, ai sai ta sa kuka tana furta, "Na shiga uku ne Amina." Hakuri suka bata sai da ta koshi da kukan nata kafin ta miƙe ta fara kiran layin Ummu din. Cikin sa'a asibitin da suka kai ta wanda Dad yake ne. Hankali a tashe ta shiga emergency din, sai dai ba halin ganin ta saboda likitoci na kanta. A nan ta zube da bas ta zauna tare da haɗe kai da gwiwa. Tunanin yadda za ta yi take yi. Gashi ran da Dad ya faɗa ranar Isa ya bar ƙasar. Sha'ibu kan bata san inda yake ba. Duk wani zirga-zirga ita take yi, gajiya har ji take kamar kafafuwanta ba nata ba ne. Da ƙyar likitoci suka samo kan Ummu, inda Dakta ya fito ya bata umarnin bin shi ofis. Sai da ya fara duba hannun maman ya kwance karayar tata saboda ta warke a yanzu. Nisawa ya ce, "Hajiya, yarki tsakani ga Allah ta samu matsala. Ba na sa ran za ta tashi da kafafuwanta. Sai dai ina baki shawara ku kai ta asibitin Dala a samu ƙwararrun likitoci da za su duba kashin. In kuma za ku iya na nan Abuja wanda daga Egypt ne aka buɗe reshen su, ku nemi can ku kai ta." Cikin tashin hankali mama ta ce, "Dakta, karka ce min ba za ta ƙara tafiya a rayuwarta ba." Ya ce, "Ban baki tabbaci ba, yanzu dai mun samu mun yi controlling ɗin zubar jinin da kafafuwan nata suke yi." Nema ta yi mata bayanin asibitin na Abuja, yana mata bayani tana girgiza kai, hawaye na cika mata idanuwa. Ba zai taɓa yiwuwa ba zuwa wancan asibitin saboda kuɗaɗen asibitin a yanzu sun fi ƙarfin su. Jiki a sanye ta fito zuwa ɗakin da mijin nata yake. Tana shiga ta reshe a ƙasa ta zube da bas ta fashe da wani irin kuka. Yanzu ashe akwai lokacin da zai zo kuɗaɗen da duk suka tara ba za su ishe su bukatunsu ba. Ashe duk kuɗaɗen Alasan za su iya karewa cikin kiftawa da bismillah. Wace irin rayuwa ce haka? Wace irin duniya ce haka mai juya mutum baya a duk sanda ta so ba tare da notice ba? Kamar cikin mafarki ta ji na furta, "Amina, Amina," cikin sarkewar murya. Murya a sarke yana faɗa mata abin da yake buƙata. Bata iya ba shi amsa ba sai ƙara fashewa ta da wani irin matsanancin kuka. Ta ɓangaren Zahira, tana shiga gidan jikin mamanta ta zube ta ci gaba da kukanta kamar ranta zai fita. Ayan ya ci mutuncinta ba ƙarami ba, abin ya mata zafi fiye da tunanin mai tunani. A tsorace mamanta ta ɗago ta ta rungume ta tana furta, "Na shiga uku. Zahira, wane ne ya mutu?" Girgiza kai ta cikin kuka ta ce, "Umma, Ayan ya ci mutunci na, ba zan taɓa yafe mishi ba. Ayan ya wulaƙanta ni wulakancin da ba a taɓa min irin shi ba a duniya. Sai yanzu na yarda ni ce tun farko na nuna mishi hanyar wulaƙanta ni." Haɗe rai Umma ce ta ce, "Yanzu Zahira, akan wani banza Ayan ne zaki shigo kina wannan kukan? Wasu yaushe ne zaki daina bauta wa ɗa namiji kina wahala akan shi? In faɗa miki gaskiya, na rantse idan da ni ce ke da na jima da kashe auren nan. Me kika nema kika rasa? Me baki da shi? Daga aƙirar jiki har nasaba, me Ayan yake tinkaho da shi da har yake guntsa miki wulakanci haka?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ni ma na gaji Umma, sai dai ina son shi wallahi. Ban taɓa sanin ina son shi haka ba sai yanzu. Duka ya mini abin da ba zan taɓa mantawa ba, sai dai ina son shi haka Umma." Tsaki ta ga cikin takaici ta ce, "Me ya miki yanzu da har ya kai ku ga haka kike wannan kukan kamar an ce ni ce na mutu?" "Wai Umma, ni Ayan ne haɗa da 5,000 aka kai ni wani tsohon gareji na mota aka biya min kuɗi. One seat ba a wani irin markwaɗaɗɗiyar mota. Sai jijjiga ni ake yi a cikin motar nan. Umma, duk mutanen motar ba abin da suke sai wari. Da ƙyar muka zo nan gari. Yara masu NAPEP kuma suka ƙara ci min zarafi, wai zan zo gidan gwamnati maula." Kamar mata yi magana suka ji an kwashe da dariya. Duk kallon ƙofa suka yi. Adda Ramla ce dariya take har da riƙe ciki, hawaye na zuba saboda dariya. Hakan ya sa kukan Zahira ya kuma karuwa. Cikin kuka ta ji Adda Ramla na cewa, "Madalla, na gode wa Ayan, na gode wa Allah ya mun daidai. Da zan gan shi wallahi har kyautar kuɗi ba shi zan yi, ba wai don ya rasa ba, saboda tsabar farin ciki." Haɗe rai Umma ta miƙe tsaye ta ce, "Me haka, kina da hankali kuwa? Me yasa koyaushe ke ce farkon wurin jin daɗi da farin ciki a da abin da zai samu ƙanwarki? Yanzu wannan cin fuska da wulakancin da Ayan ya mata shi kike wa dariya ko?" Adda ce ta ce, "Na rantse Umma, da bata kaskantar da kanta ta yi abin da zai zubar da darajarta da kimarta a cikin idanuwan shi ba, da bai mata haka ba. Yarinyar nan idan ta fuskance ni da matsalarta, ban taɓa barin ta ba sai na bata shawara da zai bulle da ita. Amma me, sai ta yi watsi da ita ta bi son ranta. Sai miji ya fara ganin kimarta ta kuma zubarwa ƙasa.
Umma, a duniyar nan wani mutum ne zaka zauna da iyayen shi zama na fiye da sati 2 bai taɓa fita ta gaida su ba, kuma cikin gida ɗaya, bai tsane ka ba ya jawo shinka, ko ba namiji ba ne ko mace ce, Umma? Umma, ko kina zaton yarinyar nan diyar cikin ta fiye da sati 2 bata san cinta ba, bata san shanta ba, sai an bata abinci a ɓoye? Sannan dan an ce yayi aure har take zuba rashin mutunci, take ta hauka. Ita din mahaukaciya ce, da ni ce sai na haɗa da shegen duka inda ba za a gane ki ba. Dama aiko na ayan in duba mishi in kin iso lafiya, kuma in kin iso ai shikenan. Allah ya ba mu alkhairi tunda kin iso din. Tana kaiwa nan ta fice abinta. Cikin kuka Zahira ta ce, "Umma, kina jin ta ko?" Umma ta ce, "Ina jin ta dan jin ta. Sannan a horon yunwa da kika yi wa yarki ban ba da goyon baya ba, tunda ni ma ban miki ba. Sai dai kan kishiya daidai kika yi. Gani nan uwarki, ni kaɗai kika tashi ya gani a gidan nan, don haka ga wuri ki zaman ki. Zai zo da kafar shi ya baki haƙuri ne." Cikin sanyin jiki ta ce, "Abuba?" Umma ta ce, "Ba sai ya sani ba." Shiru ta. Umma ta ce, "Gobe ki je ki shopping da abin da kika san kina buƙata, ki samu ɗaki ki zauna da ni. Ki zaɓi ɗaki ki zauna da ni yake zancen, kuma har uwar da ta ɗaure mishi gindi sai na ci mata mutunci. Uwar shishigi da son masu kuɗi." Tsaki ta za tana kaiwa nan ta shige ɗakin ta. Miƙewa da gudu Zahira ta yi ta tafi ɗakin da take so ta zaɓa tana jin daɗi. Sai Ayan ya gane kuran shi kafin ta koma gidan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.